Wasu ta kai kashi 90 cikin 100. Wannan ɗan majalisa na Ɓaure Zango, Honorable Kwamar Sani Lawal, da ɗan majalisar Safana Ɗan Musa, da ɗan majalisar Funtuwa Ɗan Dumi, to lallai ba mu fata ko fastan su haɗa da mai girma gwamna a 2023, domin baƙin jini za su ja. Ya kamata su sani al'umma kansu ya waye. Wannan lokacin demokaradiyya za a yi, ba dictatorship ba. Al'umma su zaɓi ra'ayinsu ne domin su samu wanda zai wakilce su akan adalci.
Jama'a masu kallo da bibiyar mu a kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na Dan Matasa, wanda muka saba kawo muku tare da shugaban ƙungiyar 1 to 10 ta ƙasa, wato Honorable Yuguda Abdulaziz, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi al'amuran siyasa da irin ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen ganin cewa ta sauke nauyin da al'umma suka ɗora mata, da kuma su abin da ya kamata a ce al'umma sun yi wajen ganin an samu daidaito tsakaninsu da gwamnati. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum, Jami.
Alaikum salam. So Honorable, gashi yau mun kasance da kai a cikin shirin namu daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Group. Masu kallo za su ce yau gashi Honorable ya zo, muke tafa da shi a cikin shirin, amma kafin mu nisa a cikin shirin, mu ɗan yi tambihi a cikin tattaunawar mu wadda muka yi a satin da ya gabata, inda muka tattauna akan irin ƙoƙarin da wakilai suke yi da sanatoci, wanda bayan nan ne sanata gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya gabatar da rangadi a ƙananan hukumomi, inda wasu wuraren aka yi ƙoƙarin ganin an ci mutunci ko kuma an yi kira ga su waɗannan wakilan. Baka tunanin ko su waɗannan shugabannin za su kalli ko kana yin amfani da wannan damar ne wajen ganin cewar ka tunzura talakawa domin yi wasu abubuwa na ɓatanci haka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba mu amfani da wannan kafar domin mu tunzura matasanmu, sai dai don mu wayar masa da kai akan mu al'umma ne, kuma matasa su ne jigo. Shugabannin da Allah ya ba dama yau suka zama shugabanni, based on maganganu da muka yi akan shugabannin, muka yi assessing ɗinsu, ya tabbata cewa gaskiya muke faɗa. Inda a zagayen da mai girma gwamna ya yi a jihar, a yankin Daura, al'umma sun tabbatar me ya faru da sanatan yankin Daura. A kuma nan yankin shiyar Katsina, mun ga cewa shi sanata mai ci ya fito ya ba da haƙurin cewa yana da kurakurai, kuma dama mun faɗa cewa suna da gazawa ƙarara wadda talaka ya gani. Wannan abu mun gode ma Allah cewa al'ummarmu yau abin da ke burge su menene shugaba ya yi na ci gaban al'umma, ba wai gasa da suke yi ta sayan manyan kaddarori ko su hau mota mai tsada ko sa sutura mai tsada ba. Wannan ya kau a 2027. Me kai, me za ka girba? Nafsi nafsi.
To, idan muka yi duba da irin salon mulkin da jam'iyyar APC take gudanarwa a Najeriya, za a ce baki ɗaya, da ma jihar Katsina inda ka fito, ya kake kallo nasarar jam'iyyar a 2027? Kana kallon ita wannan jam'iyyar haɗaka za ta iya doke jam'iyyar wajen ganin cewa ta ɗare bisa madafun iko?
Well, in za a kalla a assessing, tabbas jihar Katsina tana daga cikin jihohi da mai girma shugaban ƙasa ya yadda an yi aikin da shi kanshi zai samu ƙuri'a, ba mai girma gwamna ba. Baki ɗaya rankatakaf, in ka haɗa jam'iyyar ADC, ka haɗa jagororinta da mabiyanta masu neman mulki, akwai kwamishina ɗaya a gwamnatin Dikko wanda amfanin shi da alfarmar shi da kyautatawar shi ga al'umma ya fi waɗannan jam'iyyar nauyinta baki ɗaya. Wannan kwamishina shine kwamishinan budget and planning. To duk sanda al'umma suka samu jagorori masu son sa a cikin gwamnati, to ba za mu yi wasa da gwamnatin mai girma gwamna ba. Cikin hukuncin Allah mun ga shi chief of staff ɗin gwamna, irin ƙoƙarin da yake, ya zo a wannan matsayi ne an ce dan shi mai faɗin gaskiya ne, in an ga ba daidai ba zai ce a gyara. Ga mataimakin gwamna da muke da shi, wannan mataimakin gwamna akwai jajircewa da ƙwarewa aiki. So wace jam'iyya ce za ta haɗa combination na al'umma a cikin gwamnatin ta waɗanda suka kai waɗannan A cikin gwamnatin jam'iyyar adawa ba za su iya ba. Saboda haka cikin hukuncin Allah.
Amma su talakawa suna kallon cewar kamar babu wani abu da ita gwamnatin APC take musu wanda za su yi amfani da shi wajen dangwala mata ƙuri'a.
Cikin hukuncin Allah, yanzu a jihar Katsina akwai wanda zai ce APC ba ta yi ba? 34 local government mai girma gwamna ya je ya gani da ido, kuma talakawan suka fito suka ansa. An yi, an yi. Duk inda ya je zai ce ba flashing ba, wannan ba flashing ba ne, zahiri ne.
Amma daga baya madugun adawa na ita jam'iyyar ta haɗaka a jihar Katsina ya yi kira abin da cewar bayan an ba wa mutanen kayayyakin, daga baya bayan shi gwamna ya tafi ana bi ana anshewa.
A wannan
Wanda wani wurin kuma suka yi zargin cewar kamar shi gwamnan ne yake kaiwa ƙananan hukumomin domin a ce an bayar.
Wallahi tsorata suka yi su waɗanda suka fito suka taimaki talaka, cewa gwamna shi burin shi ya ga ya taimaki talaka. Ba abin da za ka yi ka burge mai girma gwamna in ba ya ga akan mukamin da kake fa ka taimaki al'umma, shine farin cikin shi. Wannan karan alhamdulillah.
Amma honorable, ɗan adawa na yawan faɗin wata magana, suna cewar tunda ake ba taɓa shiga cikin matsin tattalin arziki, ko za a ce talakawa suke kuka da irin salon yadda kuɗi ba su yawo a wajajensu kamar lokacin da jam'iyyar APC take mulki a Najeriya.
Ai salo ne na mulki. Wancan lokacin talakawa suna sai da kayansu da suke nomawa da tsada. Wannan karan kuma an sauƙaƙa, ba za ka samu kuɗi adadin yadda kake so ba, kuma ba za ka sha wahala ba. Cikin hukuncin Allah wannan tsarin ya fi alkhairi akan wancan tsarin da ya gabata.
Amma ba kallon ko hakan zai tunzura su su kasa bawa jam'iyyar ƙuri'unsu?
Za mu ci mulki insha Allahu da ninkin ƙuri'un da muka samu a 2023 cikin hukuncin Allah.
Honorable, idan muka yi duba da matasa kamar yadda aka sanya wa shirin Don Matasa, wani kira ke gare ka ga su waɗannan matasa?
To alhamdulillahi, muna roƙo mai girma gwamna wannan ƙoƙari da yake na magance tsaro, abu ɗaya ne kawai ba a yi ba, inda muke roƙon cikin waɗannan mutane da ake biya ma Saudiyya a samu malaman addini waɗanda ke da gudun duniya, waɗanda za su je su yi tawassali da ayyukan alkhairin su su roƙo mana sauƙi. Idan muka samu sauƙi kamar yadda ake kan sauƙin yanzu, cikin hukuncin Allah jihar Katsina za mu samu sauƙin komawa mulki. Amma matasanmu a 2027, mun ga abin da ya faru a jihar Zamfara a Maru Local Government. So akwai wasu 'yan majalisu wanda performance ɗinsu za ka iya rating ɗin shi a matsayin kashi 10%. Gazawarsu ta kai kashi 90 cikin 100. Wannan ɗan majalisa na Ɓaure Zango, Honorable Kwamar Sani Lawal, da ɗan majalisar Safana Ɗan Musa, Honorable Sani Aliyu Ruma, da ɗan majalisar Funtuwa Ɗandume. To lallai ba mu fata ko fastan su su haɗa da mai girma gwamna a 2023, domin baƙin jini za su ja mashi. Ya kamata su sani al'umma kansu ya waye. Wannan lokacin demokaradiyya za a yi ba dictatorship ba, al'umma su zaɓi ra'ayinsu ne domin su samu wanda zai wakilce su akan adalci.
To honorable, kafin mu rufe batun, bari in ɗan jiha maka wata tambaya wanda ka yi magana akan cewar ba ku fatan su haɗa hotonsu da gwamna Malam Dikko Umar Radda. Ba kallon ko kasantuwar su 'ya'yan jam'iyyar APC hakan zai ba su damar yin haka?
Ai in sun yi ni baƙin jini za su ja mana, domin al'ummar su ba su taimaki al'ummar su ba, al'ummar su ba su tare da su. Saboda haka su san yadda za su yi a ba su dama al'umma su auna su da abin da suka yi a primary election.
To honorable, daga ƙarshe mu karkare batun da saƙonka na ƙarshe, wani saƙo ke gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
Al'umma su ci gaba da bawa gwamnati goyon baya da yin addu'o'i. Allah Ubangiji ya ƙara sassaita mana al'amura kamar da muke ganin sauƙi a yanzu. Insha Allahu 2027 duniyar matasa ce, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To honorable, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Masu kallo da bibiyar mu, kun ji da tattaunawar tamu ta kasance da Honorable Yuguda Abdulaziz a cikin shirinmu na Don Matasa, inda muke tattaunawa akan nasarori ko kuma irin gazawar da gwamnati ta yi. A cikin shirin namu na yau ya yi batutuwa inda ya yi kira ga wasu 'yan majalisa da su yi ƙoƙarin ganin sun gyara alaƙar su da al'umma, idan ba haka ba kuma suna mai kira a matsayinsu na matasa daka kada su kuskura wajen haɗa fastar su da gwamna Malam Dikko Umar Radda domin kada su ja mashi baƙin jini. Ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.